Sai ai sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na isa ta ki masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina masoyana na faɗin duniya baki ɗaya, watan ɗan TikTok. Ina godiya da ƙaunar da kuke nuna mun, da followers da kuke mun, da lakas. Ina godiya, ina yabawa. So azama na zama aka zari ga shafi zuwa rana sai dota aka soga gidan zuwa a yi tutiyar. So azama na zama aka zari ga shafi zuwa rana sai dota aka sowa gidan zuma a yi tutiyar zaki. Hey! Sun kuyo ladabin soyayya. So azama na zama aka zari ga shafi.
Wace ke?
Arziki na zo ci.
Gidana ne gurin yin wasan ki. Ina zuwa.
Ke wace ce ke a TikTok?
Baby, dan matso mana baby, TikTok za mu yi mana.
Me TikTok kuma?
Baby, wace 'yar iskar mata ce ta zo nan kuka yi TikTok aka saka a duniya? Sama da mutum 10 ina kasuwa suna kira. Kowa ya ce min ya ga matata da wata mata suna TikTok.
Ilimin ka ne wani banza. Ka kalli kyakkyawan yarinya wani ka ce mata fasika, fajira. Ka taba kama tana fajirci?
You are very stupid. Don't tell me nothing again. Kin ji ko?
Kaman bidiyo yanzu zan yi kokawa da shi.
Idan kin fasa, ke ba ɗa bace.
Ya yi kan fasa saran ma dai na fita kwari kawai. Gaskiya ka siyo man bleaching ko karotan ne kai ma.
Ashe namu ne.
Ke? Ke? Renin da ake kai ga haka? Wannan iskancin da ake da rashin mutunci ne za ki zo ki kira na waya ba?
Wai Haji, kawo abinci na ne kai na zo ansa. Wanda kuma ba da sai kai Alaji sai zo ka ta abinci na.
Auren ki nake? Ko aure na kike? Ko an daura mana aure da ke? Ko akwai alwalaya tsakaninmu?
Ka gani fa ba son ka nake ba.
Auren soyayya.
Na gaya maka ba son ka nake ba.
Ok, TikTok ya fi miki kenan. Kawai ke sai dai ki zo ki zauna ki girka ki ci ki sha ki kwanta ki ɗau waya. Ke kina kwance kina TikTok ba ruwanki da yaya ake yi da miji.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
To muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki. Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita kawai shikenan suke tsohon najadu dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka. Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga muna abin mu cikin rufin asiri. Babanki bai san halin da ake ciki ba. Sai ki kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Ramlat? Babu ke babu shi.
Na shiga uku dan Allah abba ka bani. Ina son Jabir wallahi kar ka hana ni Jabir.
Jama'a masoyan Stephanie maza da mata, kamar yadda kuka sani sunana Sarah Aloysius wato 'yar Kabila.
Ina mai farin cikin sanar da ku, ko ina neman taimakon ku, sabon YouTube channel ɗinmu ne mai suna DZ Hausa TV a YouTube. Kawai ku je, abin da nake buƙata. Idan kana son Stephanie, ka je ka yi searching DZ Hausa TV a YouTube. Ka danna subscribe, ka danna notification bell. So that idan aka ɗaura shirye-shiryen Stephanie za a turo maka da notification ɗin, za ka kalla duk inda kake, at your convenience ake cewa da turanci. Na gode sosai, DZ Hausa TV. Thank you.
Assalamu alaikum jama'a. Masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.
Jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na DZ mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ, a ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Hausa TV ne na kira yare. Tashar mata YouTube mun zo da sabon sauyi gare ku masoya. DZ Hausa TV ta kuce. DZ Hausa TV ta kuce.
Aha! Babban gora sai magogin ƙarfe, wani kaya sai amale. A yau na tabbatar da cewa ko kana da naka kasu na ƙwarai.
To fa lafiya Umar Eti, kai kaɗai na ji ka kana ta faman zuba sai ka ce ruwan dare gama duniya.
To Alasan Yarima, ba dole ka sai kaudi nake ina ta zuba saboda samuwar farin cikin al'umma ba.
Shin Umar Eti, ko zan iya sanin wannan farin cikin al'umman da kake ta faɗa?
Shin daman baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma?
To, idan na fahimce ga dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa. Ga duk wanda ya samu ziyartar wannan shafi sai ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun cikakkun labaransu. Tashar DZ Hausa TV.